One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ta tura mai, sannan ta miƙe ta fara tafiya. Miƙewa ya da sauri ya fusgo ta tare da sata a jikin bango ya riƙe ta. Ta kalle shi, idanunta sun fara ja. Ya ce, "Wai Nafisa, me ke damunki?" Ta kalle shi ta ce, "Na kasa fahimtar dalilin sani abubuwan nan, sai dai yanzu na gane you take me as a joke." To anan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Idanunta ya kalla, zuciyarsa yana raya masa wani abu. Ya daure ya ce, "Joke, ta ya za ki fassara shi a haka?" Bata ce da shi komai ba, ta juya za ta tafi. Ya cafko hannunta ya riƙe. Ta yi shiru, bata sake cewa komai ba. Cikin wata irin murya wadda bata taba ji yayi magana da irin ta ba ya ce, "Ni kaina ban san me nake yi ba." Shiru ta yi, sai dai jikinta duk ya mutu. Ya ci gaba da cewa, "Shi yasa nake son ki ci gaba da zama a inda nake har sai na san me nake yi tukunna." Shiru ta yi, hakan ya sa ya juyo da fuskarta. Kallonsa ta yi sannan ta ce, "In zauna a kusa da kai kamar yaya?" Ya ɗan juya kai ya ce, "Kamar yadda na kira ki yanzu." Hannunsa ta ɗan cire daga riƙon da ya yi mata. "After that?" Kallon ta yayi ta ce, "E, after that then what?" Ya shafa kansa ya ce, "Ban fara wannan tunanin ba tukunna." Murmushi ta yi sannan ta ce, "I'm sorry." Kallon ta yayi ya ce, "For what?" Ta ce, "Ba zan iya abin da ka ce ba. Me yasa a koda yaushe zuciyarka ita kaɗai ce mai amfani a gunka? Me yasa baka tunanin tawa?" Ya kalle ta ya ce, "Me kike nufi?" Kai ta girgiza sannan ta ce, "Ka dinga ajiye matarka a kusa da kai, ba ni ba. Ni ma daga yanzu zan fitar da wanda nake so sai na yi aure." Tana kaiwa nan ta waje abinta. Kallo ya bi ta da shi sannan ya runtse idanu ya buɗe tare da naushin iska ya ce, "Ashraf, me ke damunka? Me yasa idan ka shirya abu daidai pride ɗinka ke hana ka?" Wata iska ya furzar da takaici. Nafi kam tana fita hawaye da take ɓoyewa suka fara zubowa. Tafiya kawai take yi, sam bata kula Asim ba wanda suke zaune suna hira. Shi kuma yana ganin ta ya miƙe tare da shan gaban ta ya ce, "Ke yar iska." Kallonsa ta yi da jajayen idanunta. Ya sa dariya ya ce, "Au, har kwartan naki ya fara ɓata miki rai ne? Ki dawo guna, ni zan kula da ke sosai." Hararsa ta yi na takaici ta ce, "Ni na fi ƙarfin karuwa, kuma in ma karuwancin zan yi, me zan yi da kai?" Tana kai nan gurin ta yi gaba abinta. Asim kam ya kai kwaloluwa gun ɓacin rai, ya juya da niyyar zaginta, ya ga wayan babu kowa. Huci ya ce, "Lallai za a kai gawar ya garinsu." Nafi kam a falo ta zauna ta dafa kanta, ita kam Allah ya yi mata wannan abin don ba ta ganin akwai riba a cikin wannan sanda take ma Ashraf. Kwanciya ta yi, daga nan bacci ya gaba da ita akan kujerar. Sai la'asar ta tashi, tana shiga ta ga Little bacci take, nan ta yi sallah sannan ta tashe ta ita ma ta yi. Kicin ta nufa don ƙara samun fasaha akan girki. Sai 6 ta fito, tana shiga bayan sun yi magariba aka aiko wai ana sallama da ita. Mamaki ya kama ta. Ta tsara Little da ido. Little ta ce, "Ba Al'amin ba ne, dan shi bai ma san kin dawo ba." Nafi ta ce, "To waye?" Little ta yi murmushi ta ce, "Ki shirya sai ki dubo mana." Hararta Nafi ta yi ta ce, "Wani shiri kuma? Ban san waye ba, kawai sai in hau kwalliya sai ka ce mai neman saurayi." Little ta sa dariya ta ce, "Da mecece ke? Ai duk budurwa nema take har sai ta samu tsayayye." Na fita taɓa baki ta zari mayafi ta gaba. Little na tsokananta. Waje ta fita, mota ɗaya ce a gun, hakan ya sa ta tsaya daga can nesa tana tunanin ƙarasawa. Fitowa ya yi tare da zama a saman motar ya ce, "Maifina, ko sai na zo da kaina ne?" Jin muryar Nabil ya sa ta yi murmushi sannan ta ƙarasa. Kallonsa ta yi cikin zolaya ta ce, "Da alama rashina ya hana ka sukuni ko?" Ya dafa kai ya ce, "Fina, taɓa ki ji, ina jin zazzaɓi ne ke neman kama ni saboda missing ɗinki." Sai ta saka dariya. "Ya Nabil, toya, na yi mamakin ganin ka a daren nan." Ya kalli agogo ya ce, "Ko isha ba ta yi ba shine dare?" Ta yi dariya sannan ta ce, "Ina Aminiya?" "Tana gida, ni ma wucewa na zoyi na ce bari na tsaya mu gaisa." Murmushi ta sake yi ta ce, "Ai kam na gode." Ya kalli gidan ya ce, "Dama a gidan marigayi Abbas kike?" Kallon mamaki ta mai ta ce, "Ka san shi ne?" Dariya ya ce, "Ina fa, mutumin da ya rasu kafin mu yi wayo." Ta ce, "Den?" Ya ce, "A kamfani ɗinsa dai Dad ya yi aiki." Cikin mamaki ta ce, "Haba." Ya ɗaga mata kai sannan ya ce, "Amma tun bayan rasuwarsa shi ya ajiye aikin."
Nafi ta ce, "Me yasa?" Iska ya ɗan tara a bakinsa sannan ya furzar ya ce, "Ban san dalili ba." Kallo ta tsare shi da shi ta ce, "Ka ce wallahi." Ya yi murmushi ya ce, "Menene matsayinki a gidan nan?" Ta kalli gidan sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba, gani na dai kawai na yi, gani nan." Dariya ya sa ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Wallahi da gaske." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Ki yi a hankali da irin wannan gidan, manaƙisa da sharrinsu yawa gare shi don mutuwar Abbas ɗin." Bakinsa ya guntse jin yana shirin yin ɓaramɓarama. Nafi ta kalle shi fuska ɗaure da mamaki ta ce, "Me to, akwai sa hannu ko me kake nufi?" Juyar da kai yayi ya ce, "Yaushe zaki zo gida?" Ta ce, "Ya Nabil." Kallon gate yayi ya ce, "Ga wani can ya fito da mota." Nafi ta kalli gun, motar Ashraf ce. Idanunta ta kai da kan Nabil ta ce, "Ya Nabil, dan Allah me ka sani?" Kifta ido yayi ya ce, "Ba zai miki faɗa ba?" Haɗe rai ta ce, "Akan me kenan?" Zai yi magana ya ga an dallare su da fitilar mota, wanda sai da Nafi ta juya ta tabbata so yake ya ga kowaye. Shi yasa tana juyawa ta mai da kanta gun Nabil. Ashraf kan wanda suka fito shi da Anisa ya tsai da mota ba tare da ya kashe fitilar ba. Anisa ta kalle shi ya haɗe rai tare da kafe Nafi da ido, mamaki ya kama ta. Shi kan Nabil kallon Nafi ya ce, "Fina, da alama ke ake jira, kar in ja miki faɗa, bari na tafi." Da sauri ta ce, "A'a yaya, ka taimaka min kar ka tafi please." Ya ce, "Ba kya tsoro?" Kallonsa ta yi fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Mu shiga motarka mu ɗan yi gaba please, sannan bana ji zan barka ka tafi baka ƙarasa faɗin abin da ka fara ɗazu ba." Kallon mamaki ya yi mata ya shagwabe fuska ya ce, "Please." Sauka ya yi sannan ya zagaya ya buɗe mota ta shiga, sannan shi ma ya shiga tare da tada mota. Anisa ta kalli Ashraf ta ce, "Wai me muke yi a nan ne?" Bai ba ta amsa ba, bai ma san yana yi ba, don wani irin abu ne ya taso mai yana ganin sun hau kan titi. Ai kuwa shi ma ya taho da gudu da mota ya sha gabansu. Saura kiris motoci biyun su bugi juna. Nafikam da Anisa duk sun rantsa ido, kowa na tsoron abin da zai afko. Shi kanshi Nabil ya tsorata. Ashraf a zuciya ya kashe mota sannan ya fito, ko ƙofa bai rufe ba ya zo ƙofar da Nafi take ya buɗe da ƙarfinsa. Ɗagowa ta yi cikin tsoro tana kallon idanunsa da suka kaɗa suka yi jajajir, sai huci kawai da yake yi. Hannu ya sa ya fusgo ta da ƙarfi. Anisa ganin haka ya sa ta fito tare da shan gabansu ta ce, "Ya Asharaf, me kake yi haka? Ina za ka bayan ka san unguwa za mu?" Kallon ta yayi cikin idanunsa da suka yi ja, bai ba ta amsa ba, kawai ya zagaya ta gefe ya sa Nafi a bayan motarsa ya shiga ba tare da ya kuma kallon Anisa ba. Ya yi ribas sannan ya ja mota a zuciye. Nabil kam abu ya ɗaure mai kai, shi ma a hankali ya ja tasa motar ya yi gaba, ya bar Anisa wacce ta tsaya kamar gunki. Ta daɗe a gun kafin ta koma gida, gun Umma ta nufa. Ta yi sa'a kuwa Asim yana nan. Nan ta zayyana musu abin da aka yi tare da fashewa da wani irin kuka. Umma ta miƙe tsaye ta ce, "Asim, dole ne mu san abin yi, dan ni kam na gaji da wulaƙancin wannan marasa tarbiyyar." Asim a zuciya ya yi waje ya nufi ɓangaren mahaifinsa. Shi kam Asharaf gudu kawai yake yi, Nafi kam ta yi shiru a baya, sai dai har yanzu tsoron abin da Asharaf ya yi take yi. Gashi sai gudu yake yi ga kuma dare. Addu'a kawai take a ranta. Can ƙarshen titin Na'ibawa ya tsaya wajen flyover, sannan ya yi fakin ya fito tare da buɗe ƙofar Nafi. Ta kalle shi cikin tsoro, "Fito," abin da ta ji ya ce kenan. Ta danna tsoro sannan ta ce, "In fito in yi me?" "What?" ya faɗa yana kallonta. Ta murɗa bakinta ta ce, "Haka kawai ka jawo ni ka kawo ni nan sannan in fito in yi me?" Kallon mamaki ya mata. Ta yi saurin kallon gefe, shi ya ga yayi kusa da ita. Ta yi saurin matsawa tare da harɗe hannayenta ta mai da kallonta a gefe. "Waye wancan ɗin?" Ta ce, "Wa kenan? Tambaya ma kike? Wanda yake nema ya sake a mota ku tafi wani guri a daren nan." Baki ta turo ta ce, "Wani ne?" Ya ce, "Wani? Baki da hankali ne? Baki san mutum ba kike neman shiga motarsa? In ya hallaka kifa?" Dariya ta nemi ya taho mata, ta guntse shi ta ce, "To me a ciki tunda so na yake yi?" "Me? Baki da hankali ne?" ya faɗa a zuciye. Ta kalle shi ta ce, "Ni so nake ma in aure shi, dan na gaji da zama a inda ba so na ake ba." "Who said that?" Shi kansa bai san ya faɗi hakan ba. Kallon ta yayi fuskarta da alamar tambaya. Ya juya kai sannan ya ce, "Kar ki kuskura in ƙara ganin ki da wani namiji, balle har ki samu ki mai dariya ko ki shiga motarsa." Ta.
Ta ce, "To akan me?" Ya ce, "Tambaya ma kike? So kike wani abu ya same ki a ce ni ne?" Haushi ya kama ta, ba haka ta so ta ji ba. Ta juya kanta ta ce, "Ba zan iya rabuwa da shi ba." Hannu ya sa ya riƙe kafaɗarta da ƙarfi tare da juyowa da ita saitinsa ya ce, "Ne kike faɗawa haka?" Baki ta ɗan turo bata ce komai ba, kallonta kawai ya tsaya yana yi, ya daka mata wani mummunan tsawa sai da ta razana, sannan ta juyo hankalinta zuwa gare shi. Idanunta suka cicciko, cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, why are you doing this to me?" Riƙe ta yayi, "Nafisa, ni kaina ban san me nake yi ba." Ta ce, "Ba so na kake ba, me yasa kake yin hakan to?" Ya ƙara riƙe hannunta ya ce, "Na rasa me ke damuna, ni kaina abin fa na damuna." Ta ɗago da jikinta ta ce, "Kar ka sake riƙe ni har sai ka san abin da ke damunka." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Ke halal ɗina ce, ba wai haram ɗina ba." Wani murmushin takaici ta ce, "Halal? Since when did I came you halal?" Ya ce, "What?" Ta rufe ido sannan ta buɗe ta ce, "Halal ɗin da ba wanda ya sani, halal ɗin da ni kaina ban san halal ba ne, halal ɗin da yake tsoron har mutane su sani, halal ɗin da kai kanka baka tabbatar da shi ba." Kallon ta yi, sai dai kalamanta sun sa jikinsa ya yi sanyi. Ta sake murmushin takaici ta ce, "Ko ma me ke damunka, ni dai kar ka ƙara riƙe hannuna sai ka tabbatar da shi, sannan sai na yarda da hakan." Tana kai nan ta juya kanta tare da share ƙwallon da suka zubo mata. Jiki a sanyaye ya buɗe motar ya koma mazauninsa ya zauna. A hankali ya tashi motar suka yi gaba. Yana kallonta ta madubi jefi-jefi tana share hawayenta. Ya sani sarai shine silar kukanta. Me yasa yake zama dalilin hawayenta? Why did he always cause her pain? Ji yayi gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi, ji yake kamar ya riƙe ta ya lallashe ta, baya so ko kaɗan ya ga tana kuka, don har zuciyarsa abin ke taɓawa. Asim yana shiga ɓangaren mahaifinsa ya ga Momi a zaune suna duba takardu. Haushi da kishi ya kama shi, ya ƙarasa ciki a zuciye. Kawu ya kalle shi ya ce, "Asim, me hakan zaka shigo ko sallama?" Asim ya harari inda Momi take, ya kalli mahaifinsa ya ce, "In kuna tsoron Ashraf, ni fa bana tsoron sa, sannan in ku ba za ku iya komai ba akan halayensa, ni zan gyara su." Kawu ya daka mai tsawa ya ce, "Kai wani irin hauka ne kake yi haka? Za ka zo ka dinga faɗa min zancen banza, ko ni ɗin abokinka ne?" Asim ya kafe Momi da ido ya ce, "Gashi can ɗan da kuke ji da shi ya ajiye matarsa a titi ya zar karuwarsa sun yi gaba." Hankalin Momi ne ya tashi, ta kalle shi ta ce, "Ban gane karuwa ba." Asim ya yi wata dariya ya ce, "Au, ke kike mahaifiyarsa, ba ma ki san abin da ɗanki yake yi ba? Karuwarsa da ya ɗauko daga wani ƙauye nake nufi." Miƙewa Momi ta ce, "Nafi, ban gane abin da kake nufi." Bata ƙarasa ba ta ji ana zage-zage a waje. Asim ya juya ya waje. Kawu ya wani murmushi ta gefe sannan ya miƙe ya zo kusa da Momi ya riƙe ta ya ce, "Kar ki damu, mun fi kowa sanin Ashraf, mun kuma san ba zai aikata abin da suke faɗa ba. Anisa kawai suke tayawa kishi, ba kowa ba." Idanu Momi ta runtse, jin zage-zagen da ake yi yayi yawa. Nan su ma suka fita. Umma ce ta ci ɗamara ita da 'ya'yanta maza. Anisa na tsaye sai matsar kwalla take yi. Faɗa sosai ne ya kaure a waje, banda zagi da cima Ashraf mutunci ba abin da suke yi. Momi ganin ba za ta iya daurewa ba ya sa ta sa baki. Ai kuwa kamar jira Umma take, har cewa take za ta daki Momi, kuma yau dole ne Ashraf ya saki 'yarta dan ba za ta yadda da cin mutunci ba. Sai dai zancen saki burga ce kawai take yi dan ta san ba zai yiwu ba. Little wacce hayaniya ta sa ta fito ta yi tsuru tana jin su, duk jikinta ya yi sanyi, bata taɓa ganin gidansu a haka ba. Suna tsakiyar zage-zage sai ga motar Ashraf ta shigo gidan. Nan fa kowa ya bi motar da kallo don ganin abin da suke ji. Ashraf kam tun da ya shigo yake mamakin taruwar da mutane suka yi ko na menene. Ita kam Nafi kanta na ƙasa san bata gansu ba. Yana fitowa ya zaga inda Nafi take ya buɗe mata ta fito. Kallon takaici ta yi mai. Za ta wuce ta ji ƙafarta ya harɗe, ta kifo za ta faɗi. Da sauri ya tare ta, hannunsa ya sa ya riƙe ta saboda kar ta faɗi. Salati suka saka, Umma ta shiga tafa hannaye tana sallallami. Momi ma idanu kawai ta rufe, kawu kuwa ko a jikinsa sai ma farin ciki da yake. Nan Asim ya nufo shi a zuciye. Anisa kam zama ta a ƙasa ta ƙara sa wani sabon kukan. Ita kam Nafi kallon Asharaf ta yi sannan a hankali ta cire hannunsa ta ce, "Thanks."
Bai amsa mata ba, sai kallonta kawai yake yi. Kai ta juyar gefe don ba ta son kallon nan da yake mata. Asim ta gani ya iso gum a zuciye ya dunkula hannu zai naushi Ashraf, da sauri ta shiga gaban Ashraf. Ita naushin ya sama, iya ƙarfinsa ya sake, wanda naushin sai da ya sa ta yi baya. To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku ji mu da ci gaban shirin.
Na san kina sona, dan Allah kar ki ja.